وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Juma'a 24 ga watan Ramadan, watan tara, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara na 2026 miladiya. To wannan shine darasinmu da muke sa rai ya zamo na ƙarshe a cikin littafin Risala fi Fadli Lailatul Qadr. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya ba mu ilimi mai amfani. To za mu tashi daga faɗin malam cewa wa min mukhtasari al-fatawa al-misriya li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ya zo daga cikin mukhtasar na al-fatawa al-misriya na babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah, wanda wannan bayanin yana da mahimmancin gaske. Zan so a ce dukkaninmu mu saurara, mu yi tarayya wurin fahimtan shi. Ibn Taymiyyah ya ce wal autaru, abin da ake nufi da witirurruka, sai ce hal hiya bi'tibari ma mada, shin ta hanyar lura da abin da ya wuce ne, aw bi'tibari ma baqiya, ko ta hanyar lura da abin da ya saura ne. Ana witiri da annabi ya magana, a cikin shi ake tsara Lailatul Qadr a goman ƙarshe. To shin wannan witirin ta hanyar lura da abin da ya wuce ne ko ta hanyar kallon abin da ya saura? Sai ce falailatu 21 wa 3 wa 5 wa 7 wa 9. Mu ji maganin da kyau. Ibn Taymiyyah ya ce daren 21 da daren 23 da daren 25 da daren 27 da daren 29, sai ce bi'tibari ma mada, ta hanyar lura da abin da ya wuce. Wa bi'tibari ma baqiya li tis'in baqina wa sab'in baqina wa nahwi dhalik. Yace ta hanyar kuma lura da abin da yayi saura, li tis'in baqina, ga kwana tara da suka rage, ko wa sab'in baqina, ko kwana bakwai da suka rage, ko makamanci haka biyar da suka rage, ko uku kamar yadda ya zo a hadisi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa nahwi dhalika fa in kana ash-shahru naqisan, Idan wata ya zamo ya naƙasa, ya tawaya, 29 kenan. Faƙila li tis'in, sai ya zamo abin da ya rage, kwana 9 da suka rage, sai ya zamo daren 21. Kwana 7 da suka rage, daren 23. Kwana 5 da suka rage, daren 25. Kwana 3 da suka rage, daren 27. Daren 27. Amma wa in ka fa yakunu witrul mustaqbali wal madi, sai ya zama witiri na abin da ya wuce da kuma abin da ya saura, abin da zai zo nan gaba, mustaqbal. Amma wa in kana shahru kamilan, idan watan ya zamo ya cika, kanatil autaru hiya al ashfa, sai ya zamo witiri shine shafa'i. Wannan magana da muhimmancin gaske. Sai ya zamo shine shafa'i bi i'tibari al-madi, ta hanyar lura da abin da ya wuce, kama fassarahu Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya fassara, sahabin Annabi radiyallahu anhu, Allah ya da shi, wa ghairu, da waninsa. Sai Ibn Taymiyyah ce wa lihadha kanat lailatul qadri kathiran, shi yasa su da yawa za mu ga Lailatul Qadr tana kasancewa ma takunu li sab'in madin wa li sab'in baqin, tana kasancewa ga kwana 7 da suka wuce da kuma kwana 7 da suka yi saura. Fatakunu lailata 24, sai ta zama ita ce daren 24. Watakan duk wanda ya gane wannan bayanin na Ibn Taymiyyah, yanzu misali daren da muka wuce jiya, wannan daren, to Allah dai ya sa a dace ko? Kuma Allah ya karɓa mana abubuwan da muka yi, amma yana ɗauke da wasu alamomi na Lailatul Qadr, daren da muka wuce. Shi sa kullum abin da ake faɗi shine masu ɗauka cewa sai witiri irin wanda suka ɗauka suna yin kuskure. Suna yin kuskure babba. Ibn Taymiyyah ya ce makalla, ya ce wa in kana shahru kamil, idan wata ya cika, to kanatil autaru hiya al-ashfa, witirin sai zamo su ne shafa'i, 22, 24, 26, 28, haka. Ya ce kamar yadda sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waninsa suka fassara. ولهذا كانت ليلة القدر كثيرا ما تكون لسبع مضين. Sai sa ce Lailatul Qadr su da yawa takan kasance a kwana 7 da suka yi saura da suka wuce, wa li sab'in baqin, da 7 da suka yi saura. Fatakunu lailata 24 hiya laila, sai ya zamo daren 24, daren irin daren jiya kenan, sai ta zama ita ce daren Lailatul Qadr. Wa hiya allati ruwiya anna alquran nazala fiha, ita ce wacce aka ruwaito Qur'ani ya sauka a cikinta. Dan Allah muna ganewa? Amin ya rab, amin, amin. Yace fa tahqiqu, tahqiqi na zance, annaha takunu fil ashr al awakhir, Lailatul Qadr dai tana kasancewa a goman ƙarshe, fil autar, a kwanaki na witiri. Lakin bil i'tibarain, sai dai wannan witirin Bil i'tibaraini, ta hanyar lura guda biyu, lura da witirin da ya wuce da lura da witirin da ya saura. Fa amma lailatu 17, ya ce amma daren 17 min Ramadan, na watan Ramadan, fala raiba annaha lailatul Badr, babu shakka ita ce daren Badar. A yaƙin Badar an yi shi a 17 ga Ramadan. Yawmaha yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, ranar 17 ga wata ita ce yawmal furqan, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Yawmal taqal jam'an, ranar da rundunoni guda biyu suka haɗu, a ranar aka yi yaƙin Badar. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. To amma walam yaji hadithun yu'tamad alaihi, ba wani hadisi da ya zo wanda ake dogaro da shi annaha Lailatul Qadr, ita ce Lailatul Qadr, domin da akwai malaman da suka faɗa haka. Amma Ibn Taymiyyah ya ce ba wani magana tabbatatta kai. Wa in kana qad qalahu ba'd as-sahaba, duk da wasu sahabbai sun faɗa haka. Kama qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kana Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi. Yace man yuqimil hawl yusibha, duk wanda yayi tsayuwa a shekara gaba ɗaya to zai dace da Lailatul Qadr. Wa ba'dhum yu'ayyinu laha laylatan min al-ashr al-awakhir, wasu sashin malamai kuma suna ayyana wa Lailatul Qadr rana ɗaya a goman ƙarshe, sai 21 kawai ko 27 ko 23. Sai Ibn Taymiyyah ya ce was-sahihu, amma magana mafi rinjaye, annaha fil ashr al-awakhir tantaqil, tana yin yawo, tana caccanjawa ne a goman ƙarshe. Wa min tafsir al-Qurtubi, yazo daga tafsir al-Qurtubi na Imam al-Qurtubi, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mun saka da Qur'ani cikin Lailatul Qadr. Qala ash-Sha'bi, Imam ash-Sha'bi yace al-ma'na, ma'anansa, ay inna ibtada'na inzalahu fi Lailatul Qadr, lalle mun fara saukar da Qur'ani a cikin wannan dare na Lailatul Qadr, muka fara saukar da Al-Qur'ani. Wa qila, wasu kuma sun ce bal nazala bihi Jibrilu jumlatan wahida, a Jibril ya saukar da Qur'ani a daren Lailatul Qadr saukarwa a dunkule. An gane? Fi Lailatul Qadr, a cikin Lailatul Qadr, min al-law'il mahfuz, daga law'il mahfuz, ila sama'id dunya, zuwa sama'id dunya, Baitul Izza. Wa amlahu Jibril ala safara, mala'ika Jibril yayi imla'i, yayi shiftan Qur'ani ga as-safara, mala'iku waɗanda suke marubuta, as-safara ko kuma 'yan saƙo. Thumma kana Jibrilu yunziluhu ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan shi kuma Jibril ya karɓa daga hannun safara yana saukar da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam nujuman a rarrabe, nujuman a rarrabe. Wa kana baina awwalihi wa akhirihi 23 sana, ya kasance tsakanin farkon Qur'ani da ƙarshen Qur'ani an samu shekara 23. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan. Wa haka al-Mawardi an Ibn Abbas, Imam Mawardi ya ikaito daga Abdullahi dan Abbas, qala, ya ce nazala al-Qur'anu fi shahri Ramadan, Qur'ani ya zauka a watan Ramadan, wa fi Lailatul Qadr, a cikin Lailatul Qadr, fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka, jumlatan wahida, a dunkule, min indillahi, daga wurin Allah, min al-law'il mahfuz, daga al-law'il mahfuz, ila safara, zuwa gurin wa'annan mala'ikun alkiram, masu karamci, alkatibi na marubuta. Daga nan su kuma ala Jibril 20 sana, su suka saukarwa Jibril, suka ba Jibril shekara 20. Wa najjamahu Jibril ala nabi 20 sana, Shi kuma mala'ika Jibril ya rarraba shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 20. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wa hadha batil, wannan maganan ɓatacciya ce. Laisa baina Jibril wa baina Allah wasita, babu wani shamaki ɗan tsakiya tsakanin Jibril da Allah wurin saukar da Qur'ani. Wala baina Jibril wa baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wasita, haka nan babu wani a tsakiya tsakanin mala'ika Jibril da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A takeice bayanin da malami yake yi makalla fadan Allah cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, malamai sa da fassara biyu. Fassaran farko, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lalle mu muka fara saukar da Qur'ani a daren lailatul qadr. An gane? Fassara na biyu kuma, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lalle mu muka saukar da Qur'ani cikin lailatul qadr, saukarwa a dunkule daga lau'il mahfuz zuwa baitul izza a sama'ud dunya. To sai malam yayi magana akan maganan da wasu ke cewa bayan da aka saukar da Qur'ani a Baitul Izza, an gane? Ma'ana an saukar ma wa'innan mala'ikun ne, as-safaratul kiramil barara, su kuma sai suka ba Jibril tsawon shekara 20, suka ba shi kaɗan kaɗan. Shi kuma Jibril ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 20. To sai malamai suka ce wannan magana ɓatacciya ce. Babu wani ɗan tsakiya a tsakiya tsakanin mala'ika Jibril da Allah wurin amsan Ƙur'ani. Haka nan babu wani a tsakiya tsakanin mala'ika Jibril da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin isar da Ƙur'ani. Ƙur'ani ya zamo direct ne, kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa mala'ika Jibril, daga mala'ika Jibril zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah muna ganewa? وقال الشيخ محمد بن صالح العثيمين، ابن عثيمين يا شيخ رحمه الله في تفسير جزء عامة، عشان تفسير جزء عامة دي يشي فما معنى إنزاله في ليلة القدر؟ بمعنى سكد القرآن في ليلة القدر. سيشي الصحيح معنى ننسى مغانا ما في رنجاي مغانا ما في ديدي أن معناه معنى ننسى ابتدأنا إنزاله في ليلة القدر. شي يتفق أكون mana mun fara saukar da Qur'ani cikin dare Lailatul Qadr. Ana ganewa? Haka sai zamo ba wai saukar da Qur'ani gaba ɗaya ba, fara saukar da Qur'ani ya fara ne a watan Ramadan a cikin dare Lailatul Qadr. Wa Lailatul Qadr fi Ramadan, yace Lailatul Qadr tana cikin watan Ramadan. Wa dalilu dhalika qawluhu ta'ala shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Dalili akan wannan shine faɗin Allah watan Ramadan a cikin sa aka saukar da Al-Qur'ani. Fa idza jama'ta hadhihi al-aya ila hadhihi al-aya, in ka hada wannan ayan zuwa wannan ayan, inna anzalna fi lailatul qadr, tabayyana anna lailatul qadr fi Ramadan. Zai bayyana maka cewa lailatul qadr tana cikin watan Ramadan, wa hiya fi kulli al-ashr, tana cikin gaba ɗaya kwanakin nan guda 10. Falaysat muayyana, ba ayyananna bace, amma walakin arjaha 27, sai dai mafi sare daren 27. Wa qad takunu mathalan fi hadha al'am, amma ta kasance a wannan shekaran lailata 27, daren 27, wa fil ami thani, a shekara na biyu lailata 21, daren 21, wa fil ami thalith, a shekara na uku lailata 25, daren 23, wa hakaza, haka kai ta tafiya. Wa fi hadhihi surati al-karimati fada'il, a cikin wannan suran mai karamci akwai falaloli muta'addida masu yawa li lailatul qadr, ga lailatul qadr. Al-fadilatu al-ula, falala na farko, anna Allah anzala fiha al-Qur'an, Allah ya saukar da Qur'ani cikin daren lailatul qadr, alladhi bihi hidayatul bashar, wanda a cikin Qur'ani ne shiriyan halittu yake, wa sa'adatihim, da azirtansu, fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Al-fadilatu thaniya, falala na biyu, ma yadullu alaihi listifham min at-tafkhim, abinda wannan istifhamin Yake nuni akai na girmama sha'anin, wa ta'zim, da girmamawa. Fi qawli, a cikin faɗin Allah cewa wa ma adraka, ma'ana me ya sanar da kai? Ga wannan tambaya ne. Lalle mu muka saukar wa cikin Lailatul Qadr, ko me ya sanar da kai abin da ake cewa Lailatul Qadr? Al-fadilatu thalitha, falala na uku, annaha khairun min alf shahr, tafi alkhairi daga wata 1000. Wannan ba ƙaramin falala ba ne. Al-fadilatu rabi'a, falala na huɗu, anna al-mala'ikata tanzilu fiha wa hum la yazaluna illa bil khairi wal barakati war rahma. Anna al-mala'ika, lalle mala'iku, tanzilu fiha, tana sauka a daren Lailatul Qadr, ko ta tanazzal, tana sassauka a cikin daren, wa hum la yunziluna illa bil khair, ko la yanziluna illa bil khair. Mala'iku ba sa saukowa face sai da alkhairi, wal baraka, da albarka, wal rahma, da rahma. Wata kan daren jiya, daren Juma'a ɗin nan, gaskiya yana ɗauke da alamomi na Lailatul Qadr, yana ɗauke sosai. To muna roƙon Allah idan shi ne Allah ya sa mun dace, ko? Dan addu'o'i da muka yi Allah ya amsa mana. Sakaci da rauni da muka kuma Allah ya yafe mana. Amma gaskiya daren
Gaskiya jiya ma dai kan.
Subhanallah. Subhanallah. Allah ka tausaya mana. Allah mun gode maka. Allah
Mai rahama ga ruwan sama.
Allah mun gode maka.
Bayani akai duk gashi dai gaskiya gurgudu a bayyane zahirance.
To sai dai matsalan akwai wanda su suna nan fa sai daruruwan witiri. Jiya wasu masallatan ba a yi sallah yadda ya kamata ba. Allah ka tausaya mana.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ka tausaya mana.
Gaskiya har sai daren sallah insha Allah.
Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Al-fadilatu al-khamisa, falala na biyar, annaha salamatun li kathrati as-salamati fiha. Wannan daren aminci ne saboda yawan amincin da ke cikinta. Min al-iqabi, na daga uquba, wal azab, da azaba, bima yaqumu bihi al-abdu, saboda abin da bawa yake tsayuwa da shi, min ta'ati Allah azza wa Allah ta'a. Al-fadilatu sadisa, na shida, anna Allah anzala fi fadliha sura kamila. Allah ya saukar da cikakkiyar sura dangane da falalan Lailatul Qadr. Tutla ila yawmil qiyamah, shi akan ta har ranar alkiyama. Wa min fada'i Lailatul Qadr, daga cikin falalan Lailatul Qadr, ma thabata fi sahihain, abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, min hadith Abi Hurairah radiyallahu an anna annabi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi ya ce, man qama Lailatul Qadr, duk wanda yayi tsayuwa a daren Lailatul Qadr, imanan wa ihtisaban, saboda imani da neman lada, ghufiya lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Fa qawlu imanan wa ihtisaban, ma'ana imanan wa ihtisaban yani imanan billah, saboda imani da Allah, an gane, wa bima a'adda Allahu min ath-thawab, da kuma abin da Allah ya tanada na lada, lil qa'imina fiha, ga wanda suka tsayu a cikin wannan daren, wa ihtisaban lil ajr, da kuma neman lada, wa talabi thawab, da neman sakamako. Wa hadha hasilun liman alima biha, wannan yana aukuwa ne ga wanda ya san da ita, wa man lam ya'lam, da wanda ma bai santa ba. Kun ga raddi akan maganar da wasu malamai suka faɗi jiya kenan. Lian annabi sallallahu alaihi wasallam lam yashtarit al-ilm, domin annabi bai sanya shar'i na sani ba, biha, dole sai an san tafi usuli hadha al-ajr, gurin samuwan wannan lada. Wa qala al-shaykh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah fi al-juz' al-thalith min majmu'i fatawaihi. Al-alama Abdul Aziz ibn Baz Allah ya masa rahma ya faɗi a cikin juz'i na uku na majmu'u fatawihi, afwan, fatawihi, na majmu'u na fatawoyinsa, yace qad tara lailatul qadri bil ayn, qad tura lailatul qadri bil ayn, qad tara, yace kakan iya ganin Lailatul Qadr da ido, ko qad tura, akan iya ganin Lailatul Qadr da ido.
Amma wannan ba ga kowa ba ne. Liman waffaqahu Allah subhanahu, ga wanda Allah ya datar da shi. Wa dhalika bi ru'yati amaratiha, ta hanyar ganin alamominta. Wa kana as-sahabatu radiyallahu anhum, sahabbai Allah ya kare da su su kasance yastadilluna alaiha bi alamatin, suna kafa hujja akan Lailatul Qadr da alamomi. An gane? Dan Allah muna gane yau? Wani akan iya ganin alama, amma ba ga kowa ba. Walakin adamu ru'yatiha, sai dai kuma rashin ganin alaman, la yamna'u husula fadliha, baya hani akan samuwan falalanta. Liman qamaha imanan wa ihtisaban, ga duk wanda ya tsayu a cikin daranta yana imani, yana mai imani da kuma neman lada. Fa idza sadafa qiyamahu imanan wa ihtisaban, idan tsayuwansa ya dace da imani da kuma neman lada a wannan daren, nala ajruha, to zai samu ladanta, wa in lam ya'lamha, ko da bai santa ba. Wa qad thabata annabi sallallahu alaihi wasallam ma yadullu ala anna min alamatiha tulu'a ash-shamsi sabihataha la shu'a'a laha. Yace wa qad thabata 'an annabi, ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ma yadullu ala anna min alamatiha, abin da yake nuni akan daga cikin alamomin Lailatul Qadr, tulu'a ash-shamsi sabihataha, rana za ta fito a safiyanta, la shu'a'a laha, ba ta da zafi. An gane, farkon fitowar rana za ta fito da ƙuna ba da zafi. Wa kana Ubay ibn Ka'ab yuqsimu billah, Ubay dan Ka'ab ya kasance yana rantsewa da Allah ala annaha lailata 27, daren 27. Ma'ana Ubay sabon annabi yana rantsewa da Allah daren 27 ne. Wa yastadillu bi hadhihi alama, yana kafa hujja da wannan alama, safiyar ranar za ta fito, rana ba ta da zafi. Warrajihu annaha mutanaqqila, sai dai magana mafi rinjaye tana caccanjawa, fi layali al-ashri kulliha, a cikin daruruwan 10 gaba ɗaya, wa autariha, da witirrika, wa autariha ahra, witirrikan su ne mafi cancanta. Wa lailata 27 akad, daren 27 shine yafi ƙarfi. Wal autaru fi dhalik, da kuma witiri a cikin haka. تم الكتاب والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أنا شي تم الكتاب littafi ya cika, والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات, godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imominsa ne ayyuka na ƙwarai suke cika. Wa sallallahu ala Muhammad, tsira da aminci su tabbata, Allah ya daɗa salati ga annabi Muhammad, wa ala ali, da iyalansa, wa sahbi, da sahabbansa, wa sallama tasliman kathira, kuma Allah ya daɗa aminci, aminci mai yawa. Wa kana al-faraghu minhu, an gama rubuta wannan littafin ne yawmul ahad, ranar Lahadi, shekara na 1442, 29 ga watan 12, shekara na 1440 da 22. Yanzu muna da 47, shekara 10 sha wani abu ko ya fi. Yanzu mu duba da kyau, yanzu muna da 447 da 47, shi kuma littafin da 22, shekara 20 da wani abu ko? Allah ya saka da alkhairi. Da wannan muka kammala, muna roƙon Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta cikin sauri da gaggawa da yanayi na gajiya da sauransu. Allah ka sa ya zama sadaka jariya a gare mu, ka rubuta mana shi cikin mizani na hasanat. Allah ka amsa mana ibadunmu, ka karɓa mana ayyukanmu. Kafin mu kulle majalisi, kada mu manta yau Juma'a, yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan mu dage da addu'a. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
سبحانك اللهم وبحمدك. آمين يا رب، آمين يا رب. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام أمنا. حياك الله أمنا، كيف حالكم؟
السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام.
Fatan ku a lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu.
آمين، آمين يا رب، آمين، آمين.
Magana asusun markas na yau Juma'a, kamar yadda aka saba tunatarwa yana nan a buɗe, muna nan ana ta dai masu sakawa, ana ta ganin abin da ake saka. Allah ya saka muku da gidan Aljannatul Firdaus.
آمين. آمين، آمين.
Ana buƙatar gudunmawa, kar a gaji, wanda Allah ya ba iko, asusu yana nan a buɗe. Zan ƙara turo da account number, wanda Allah ya ba iko a ƙara a ci gaba da saka insha Allah azza wa jalla. Allah ya haɗa mu da ladan gaba.
آمين، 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 آمين. جزاك الله بالجنة أمنا، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. Allah ya karɓa mana, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. بارك الله فيك أمنا، بارك الله فيكم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. Mu ƙawata darenmu da yi wa Annabi salati. Na'am. آمين يا رب، آمين يا رب أجمعين. في أمان الله ورعايته.